Talauci a karan kansa ya danganta da dalilin da ya kawo shi, shine zai zama abun kushe ko kuma ba abun kushe ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci talauci a cikin Alƙur'ani, ya ambaci dukiya a cikin Alƙur'ani. Talauci a cikin Alƙur'ani waje ɗaya aka ambace shi. Kuma kun san wanda yake zuzuta shi ya kururuta shi? Shedan. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Amma akwai sauran kalmomi da suke da alaka da talauci, ko alfaqiru ko alfuqara, su ma sun zo a cikin Alƙur'ani. Alfaqiru ta zo so biyar, alfuqara'u ta zo so bakwai. Amma alfaqiru ɗin ba dukkaninta bace take nufin talauci, takan zo da ma'anar buƙata. Alfaqiru a cikin kissar Annabi Musa, thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Wannan buƙata ce, ba yana nufin cewa shi talaka ba ne. Haka kuma alfuqara'u ba dukkaninta bace take zuwa da talakawa marasa kuɗi ko masu matalauta. A'a, takan zo da ma'anar buƙatuwa ta kowa da kowa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyul hamid. Amma kuɗi a Qur'ani an ambace shi da kuɗi da almalu da al'amwalu, sai da aka ambace shi so 86 a cikin Alƙur'ani, so 86. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'insa na yau da gobe da kullum yana kasance yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da wasu abubuwa guda huɗu, a ciki har da wadata. Allahumma inni as'aluka tuqa wal afafa, Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal gina. Kaga ajin su ɗaya waɗannan, da shiriya da taqawa da kamewa da kuma me wadata. Sai kuma yake neman tsari da wasu munana guda uku, su ma ajinsu ɗaya. Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri wa azabil qabri. Waɗannan su kuma munanan da kafirci da talauci da azabar kabari yana neman tsari da su. Kaga kenan ba abun so ba ne. To amma kamar yadda na faɗa tun farko, shi a karan kansa jarrabawa ce daga Allah subhanahu wata'ala. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Dalilansa kuma sukan kasance wani lokacin dalilai ne waɗanda suke za a zargi mai shi, wani lokacin kuma su dalilai ne da ba wanda yake da talauci shi za a zarga ba. Wani lokacin dalilin talauci shine sakaci da kasala da rashin.